Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon da wato matasa suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari suka kona wannan tsinanniyar kafirin wanda ta zagi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko ma wane ne, dukkanin wanda ya zagi makamancin irin wannan da aka manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu kona shi, fiye ma da konawa za a yi masa. Sannan dukkan wanda yake fitowa ya magana, babba ko ƙarami, akan cewa ba a kyauta ba abin da aka yi, to shi ma fa tana nan zuwa kan shi in dai bai hatara bai hankali ba, saboda babu abin da zaka taba a duniya hankalin mai tashi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ne, don durin uwar shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma dukkanin musulman duniya fatan alkhairi, kuma ina yi ma kowa a barka da wannan lokaci. Kamar yadda abubuwa suke ta faruwa, ko in ce abubuwan da suka faru a wannan ɗan lokaci, wanda dukkanin musulmin duniya idan ya ji wannan abu ko ya gani, dole ran shi zai ɓaci, kuma dole sai zuciyar ta buga, saboda an taɓa wanda yake fiyayyen halitta, wanda aka halicci duniyar ma domin shi. Sannan kuma muke cin albarkacin shi a dukkanin laifuka da muke aiwatarwa, wanda ya kamata a ce yanzu an juyar da duniya, amma albarkacin shi aka bar mu. To ina so in ƙara gargaɗi, ko in ce in ƙara jan kunne ga dukkanin waɗanda suke manya a wannan ƙasa, kai da ma ƙarami, dukkanin wanda yake ƙoƙarin ya sa baki a cikin wannan al'amari, ya ce a ƙoƙarin kamo waɗanda suka yi wannan hukunci, ko kuma ya yi magana akan cewa abin da aka bi daidai ba, ya ci durin uwar shi kowaye, saboda an taɓa mana abin da muka fi so a duk duniya. Ya ci durin uwar shi kowane ne. Duk wanda ya ƙara magana ko ya sa baki akan cewa ba a daidai ba ko ba a kyauta ba.